Malam ya ce amsilatun ko amsilatun misalai lima asbata wallahu ta'ala li nafsihi, na abin da Allah maɗaukaki ya tabbatar wa kansa, min sifatin, na daga siffofi. Amsilatun, misalai, lima asbata wallahu ta'ala li nafsihi, na abin da Allah Maɗaukaki ya tabbatar wa kansa, min sifatin, na daga siffofi. Ga misalan. Al'awwal, na farko, sifatun zatiyatun. Daga cikin siffofi na Allah akwai sifatun zatiyatun. Wa'anne ne sifatun zatiyya? Siffofi na zatin Allah. Sai malam ya ce wahiyar lati, su ne waɗanda, wahiyar lati, su ne waɗanda la tanfakku an zatin lahi subhanahu wa ta'ala, ba sa rabuwa ga barin zatin Allah subhanahu wa ta'ala. Koyaushe suna tare da zatin Allah, koyaushe. An gane? To kaga ta nan zaka jiyo ƙanshi. To akwai sifatun fi'iliya kenan ko? An gane? Wanda daga ciki kamar zuwa. Allah ya faɗi Allah zai zo. Kaga zuwa ba sifa bace ta zatin Allah. Waja'a rabbuka wal malaku saffan saffa ko? Kaga Ubangijinka zai zo. Ita sifa fi'iliya tana da alaƙa da mashi'ar Allah ne. An gane? Ganin damar Allah. Allah in ya ga dama sai ya aikata wannan sifar. An gane? Kama an-nuzul, hadisin da muka karanta a baya ko, Allah yana sakkowa. Kaga wannan ita ma sifa ce fi'iliya. Kamar al-ityan, zuwa. Allah ya ce fa hal yanzuruna illa ay ya'tihumullahu ko ay ya'tihumullahu. Kaga al-ityan sifa ce ta Allah. Kamar al'ajab, mamaki, sifa ne na Allah. Kaga amma waɗannan duk gaba ɗaya sifatun ne fi'iliya. An gane? Siffa ne na aiki. Haka alistiwa yana daga cikin shi ma sifatun fi'iliya. To kaga nan malam ya fara magana ne akan kaso na ɗaya, shine sifatun zatiyatun, siffofi na zati. Sai malam ya ce wahiyar lati, su ne waɗanda, wahiyar lati, su ne waɗanda la tanfakku an zatillahi subhanahu wa ta'ala, ba sa rabuwa gabarin zatin Allah subhanahu wa ta'ala. An gane? Sai malam ya ce wahiya ala nawa'aini, su wannan sifatun zatiyatun ɗin nan suna bisa nau'o'i biyu. Wahiya ala nawa'aini, su suna bisa nau'o'i biyu. Alif, ga nau'i na farko, sifatun ma'anawiyatun. Akwai sifatun ma'anawiyya. Wa'anne ne sifatun ma'anawiyya? Sai malam ya ce wahiyar lati yusbituha al-aqlu wan naqlu ma'an. Wahiyar lati, su ne waɗanda yusbituha al-aqlu wan naqlu ma'an. Wahiyar lati, su ne waɗanda, wahiyar lati, su ne waɗanda yusbituha al-aqlu wan naqlu ma'an, da hankali da nassi ke tabbatar da su a tare. An gane? Wahiyar lati, su ne waɗanda yusbitu hal aqlu wan naqlu ma'an, da nassi da hankali suke tabbatar da su a tare. An gane? Amma hankali baya tabbatar da siffar Allah. An gane? Hankali shi kadai baya tabbatar da siffa ta Allah ko sunan Allah. Shi yasa za mu karanta daga cikin ƙa'idodi cewa asma'ullahi ta'ala wa sifatuhu tawqifiyatun la majala lil aqli fiha. Wannan ƙa'ida ce cewa asma'ullahi ta'ala wa sifatuhu tawqifiyatun, sunayen Allah da siffofin Allah tawqifiyya ne. An gane? Yanda suka zo haka ake imani da su. Ba wani ne zai zauna ya ce kai, suna kaza ai yana da kyau, ya kamata a sawa Allah. Ba a haka.
An gane? Shi yasa hankali shi kaɗai baya tabbatar da siffofi na Allah ko sunayen Allah. La majala lil aqli fiha. An gane? Saboda ai Allah wanda ai baka sani ba ne, sai dai abin da ya baka labari ko? To kaga inda a ce bayi sun san Allah, to shine suke da dama gurin tabbatar da siffar Allah. An gane? Inda a ce sun san Allah ne, to ba su san Allah ba. To tunda ba su san Allah ba, to sai abin da Allah ya ba da labari. An gane? To daga cikin sifatun zatiyya, malam ya ce sifatun ma'anawiyya, akwai siffofi ma'anawiyya. Wahiyar lati, su ne waɗanda yusbitu hal aqlu wan naqlu ma'an, da hankali da nassi ke tabbatar da su a tare. Ba sifatun khabariyatun, wannan duk suna ƙarƙashin sifatun zatiyya ko? Akwai ma'anawiyya, akwai kuma khabariya. Ba sifatun khabariyatun, akwai sifatun khabariya. Wahiyar lati, su ne waɗanda la sabila lil aqli, babu hanya ga hankali, ila isbatiha, zuwa tabbatar da su, babu hanya ga hankali, bin firadihi, da kaɗaituwarsa shi hankalin. An gane? A ce kawai ya tabbatar da su da kaɗaituwarsa. Laulal akhbarul manqulatu, ba da ban labarurruka ababen cirowa ba, anillahi subhanahu wa ta'ala, daga Allah subhanahu wa ta'ala, wa an rasulihi sallallahu alaihi wasallama, hakan nan daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. An gane? Kenan nan abu uku muka yi ko daga cikin siffofi waɗanda suke na Allah. Akwai kashi na farko, shine siffofi na zatin Allah. Muka ce su ɗin ba sa rabuwa da zatin Allah ko da yaushe. An gane? Ba sa rabuwa da zatin Allah, kamar siffa ta alhayatu ko? Wannan baya rabuwa ga zatin Allah ko? Baya rabuwa ko yaushe. Rayuwa, siffa ta rayuwa ko yaushe tana tare da zatin Allah. Amma kai ɗan adam fa, akwai lokacin da rayuwa take rabuwa da zatin ka kai ko? Shine mai shi ya mutu. Haka dan ka gane cewa Allah Allah ne. Daga cikin sifatun zatiya akwai al'udratu, iko ko? Inna Allah ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne kan kowane abu. Wannan sifar ba ta rabuwa da zatin Allah ko da yaushe. Amma kai akwai wani lokacin da zaka zo baka da iko ko? Kana kallon wani abu ya gagare ka. To Allah shi ba haka ba ne. Sa'annan al'ilmu, siffa ta ilimi, ita ma wannan sifatun ce zatiya, sifa ce zatiya, ba ta rabuwa da zatin Allah. Amma kai kuma fa tana rabuwa da zatin ka kai ko? Dan da baka sani ba ko? Sai kuma Allah ya sanar da kai. An gane? Haka kuma a yanzu akwai abin da baka sani ba, sanin wannan abu baya tare da zatin ka, sai dai ka karanta, ka yi research, sannan ka sani. To shi kuma Allah tintini alima ma kana. An gane? Shi kuma alima ma kana, ya san abin da ya kasance tintini, wa ma yakunu, da abin da yake kasancewa a yanzu. An gane? Wa kaifa yakunu, yaya abin ma zai kasance, Allah ya sani. Saboda sani baya rabuwa da zatin Allah. Amma shi mutum sani yakan rabu da zatinsa ko? Sa'annan alhikmatu, duk yanda ka kai da hankali ga wani abu, zaka ga akwai abin na in kai wani sai ya ce baka iya ba ko? Sai ce a ai da ka ajiye shi a can ko? Ko ce ai da a can ka ajiye sai ya fi. Kaga saboda kai din kana da naƙasu, amma duk abin da Allah ya ajiye a wani waje, to ba wanda ya isa ya ce a'a, bai dace ba a ajiye a wannan wajen. Saboda ko da yaushe sifa ce ta zatin Allah alhikimatu. Mun gane? To wannan shine Da haka kaga akwai sifatun zatiya, akwai siffofi na zatin Allah, su ne ba sa rabuwa da zatin Allah ko? Sa'annan su ɗin kuma akwai sifatun ma'anawiyya. Kaga sifatun zatiyatun ma'anawiyatun kenan. An gane? Ma'anawiyya muka ce su ne wanda da nassi da hankali duka suke tabbatar da su. An gane? Da nassi da hankali suke tabbatar da su. To zaka gani in muka zo, ko da yake mun yi ishara a baya, Asha'ira zaka ga su ɗin suke tabbatarwa. An gane? Saboda su ɗin suna sa hankali a ciki, kuma gabatar da hankalin ma suke. To zaka ga cikin sifatun khabariya suna kore su, kamar siffar hannu. Kaga yana daga cikin sifatun khabariya. An gane? Wanda da Allah bai faɗi ba, da hankali ba zai tabbatar da cewa Allah yana da hannu ba ko? Da hankali da ba zai tabbatar da haka ba. An gane? Amma kaga irin ji, gani ko magana, zance, ilimi, iko, rayuwa, kaga dukkanin wa'annan zaka ga sun zo nassi ya tabbatar da su, kuma zaka ga a tare hankalin ya karɓe su ya tabbatar da su suma ko? Tunda in Allah bai zamanto alhayyu ba, yaya zai halicci farkon duniya ya ci gaba da halitta, wa'annan su zo su zo, wa'ancan su tafi, wa'ancan su mutu, kaga ai saboda shi ɗin rayayye ne. Ai shi yasa daga cikin wannan ɗinsa alqayyum, an gane, daga cikin sunayensa alqayyum, wanda yake tsayawa akan lamarin bayinsa. Shi ya tsaya akan lamarin waɗanda suka shuɗe tun daga Annabi Adam har zuwa yanzu. An gane? Har kuma abada Allah shi ke tsayuwa akan lamura na bayi. Mun gane? To kaga wannan kenan. Sa'an nan akwai sifatun khabariya yanda muka yi magana. An gane? Amma yanda muka ce fa, mutum kaɗai baya iya tabbatar da sunan Allah ko siffar Allah da ƙwaƙwalwarsa da hankalinsa. An gane? Sai abin da Allah ya ce. Shi yasa yana daga cikin ƙa'ida, kaga wannan sifatun ma'anawiyatun ɗin nan, shi yasa malam da ya zo sai ya ce wa hiya allati yusbitu hal aqlu wan naqlu ma'an. An gane? Wan naqlu, ba wai al aqlu kaɗai ba. Wa hiya allati yusbitu hal aqlu wan naqlu ma'an, da hankali da nassi ke tabbatar da su a tare. Hankali shi kaɗai baya tabbatar da komai na Allah. Shi yasa yana daga cikin ƙa'ida cewa asma'ullahi ta'ala wa sifatuhu tawqifiyatun la majala lil aqli fiha. Tawqifiyya ne, yanda suka zo daga Allah haka ne, amma in ba su zo daga Allah ba, ba a riga malam masallaci. Kawai can wani ya ci ya ƙoshe ce ya sa hankalinsa ya ce a'a, ai sifa kaza ta Allah ce, ba a haka. Shi yasa aka zo aka yi ta tattaunawa kan wata matsala a Kano. Akwai daga cikin malama wanda ya siffanta zatin Allah da Maimuna. An gane? Aka zo aka yi ta ja'in ja cikin waƙa ne, labbaiki ya labbaiki ya Maimunatu. An gane? Da aka zo aka yi, to inda za a tsaya akan asali shikenan. Allah ne ya faɗi, in Allah ne ya faɗi kawo ayar, manzon Allah ne ya faɗi, in manzon Allah ne ya faɗi kawo hadisi, shikenan. Saboda asma'ullahi ta'ala wa sifatuhu tawqifiyatun la majala lil aqli fiha, intaha, kawai an gama. An gane? Akwai masail waɗanda ijtihadi baya shiga cikin su kwata-kwata. An gane? Ijtihadi baya shiga cikin su kwata-kwata.
Da haka duk yanda ka kai wa ijtihadi ka ce a'a, ai kai ka gano, ba aya ba hadisi, to ya kai ka gano? Ai kai baka san Allah ba, sai abin da Allah ya baka labari. An gane? To wannan shine. To kaga sifatun khabariyatun wa hiya allati la sabila lil aqli, ko sune waɗanda babu hanya ga hankali ila isbatiha, zuwa tabbatar da su, bin firadi, da kadaituwarsa shi hankalin. Laula al-akhbarul manqulatu an Allah subhanahu wa ta'ala, ba daban labarurruka ababan cirowa daga Allah subhanahu wa ta'ala ba, wa an rasulihi, daga kuma manzansa sallallahu alaihi wasallama. Malam ya ce wa min amsalati sifati zatiyatil ma'nawiyyati, yana daga cikin siffofi zatiya kuma ma'anawiyya. Mun yi maganar zatiya, su ne waɗanda ba sa rabuwa da zatin Allah ko da yaushe, su ne sifatun zatiya. To su ma wannan sifatun zatiya ɗin kaso biyu ne, akwai ma'anawiyya, akwai khabariya. Ma'anawiyya su ne waɗanda da hankali da nassi ke tabbatar da su a tare, kuma nassin shi ke shigewa gaba fa gurin tabbatar da su. Mu kula da kyau, nassin shi ke shigewa gaba gurin tabbatar da su, ba hankali ba ne. Shi yasa yana daga cikin usul na ahli sunna wal jama'a shine taqdimun naqli ala al aqli, gabatar da nassi akan hankali. Hankali ne jagora, an gane? Sannan kuma wal i'tirafu, da kuma yadda, wal i'tirafu bi anna al aqla manatu taklif, da kuma yadda cewa shi hankalin nan manatu taklif ne, marataya ne na taklifi. In kaji Allah ya ce ai sallah, ba da mahaukaci yake ba, ko ai haji, ba da mahaukaci yake ba, an gane? In mutum ba shi da hankali, to shi taklifi baya kansa, an gane? Shi yasa aka ce an ɗauke alƙalma ga barin mutane uku, daga ciki akwai mahaukaci ko? Yawwa, shine. Sa'annan kuma babu cin karo tsakanin lafiyayyen hankali da nassi ingantacce, an gane? Wanda mun karanta wannan ƙa'idar. Sai jadwal da malam yayi. Malam ya ce as-sifatu, daga cikin misalai na sifatun zatiyatun ma'anawiyatun, ga misalai. As-sifatu, siffa, alhayatu, rayuwa. Wannan sifatun ce ma'anawiyatun kuma zatiyatun. Daliluha, dalilinta, qauluhu ta'ala, faɗin Allah Maɗaukaki, huwal hayyu, shine rayayye, alhayyu, rayayye. Aya ta bi, qauluhu ta'ala, faɗin Allah Maɗaukaki, Allahu la ilaha illa huwa. Allahu, Allah, la ilaha illa huwa, babu abun bauta bisa cancanta face shi, alhayyu, rayayye, alqayyumu, wanda yake tsayayye kan lamarin bayi. Mahallin shahid a nan shine alhayyu. Hakan can ma a waccan ayar alhayyu ko? To kaga ai bai kasance alhayyu ba sai da ya zamanto yana da siffa ta alhayatu. An gane? Yana da siffa ta rayuwa, shi yasa aka ce rayayye. Sa'an nan siffa ta biyu, al'ilmu, ilimi. Wannan shi ma sifa ce zatiya ma'anawiyya, kuma sifa ce zatiya ma'anawiyya, da hankali da nasi duk suna tabbatar da sifa ta ilimi ga Allah a tare. An gane? Daliluha, dalilinta, qauluhu ta'ala, faɗin Allah Maɗaukaki, inna Allah ya'lamu ghaibas samawati wal ard. Inna Allah, lalle Allah, ya'lamu ghaibas samawati wal ard, ya san abin da ya ɓoyu a sammai da ƙasai. Kaga ya'lamu, an gane? Kaga min al-ilmi kenan. Sa'an nan dalili na biyu, qauluhu ta'ala, faɗin Allah Maɗaukaki, wala yuhituna bi shay'in min ilmihi. Wala yuhituna bi shay'in, ba sa kewayewa da wani abu, min ilmihi, na daga cikin ilimin Allah. Kaga Allah yana da ilimi, shi yasa siffarsa shine ilimin. Sai kuma aya ta biyu, qauluhu ta'ala, faɗin Allah Maɗaukaki, alimul ghaibi wash shahada. Alimul ghaibi, Masanin abin da ya ɓoyu, wa shahada, da kuma abin da yake sarari. Sai dalili na uku, qauluhu ta'ala, faɗin Allah Maɗaukaki, wallahu alimun Hakim. Wallahu alimun, Allah masani ne, siffarsa kenan sanin, hakimun kuma mai hikima ne. Sai siffa ta uku, al'ulu, ɗaukaka. Dalilu ha, dalilinta, qauluhu ta'ala, faɗin Allah Maɗaukaki, sabbi isma rabbikal a'la, tsarkake sunan Ubangijinka al'a'la, mafi ɗaukaka. Idan akwai wani maɗaukaki wanda yake sama, to Allah yana samansa, al'a'la kenan. An gane? Sannan dalili na biyu, qauluhu ta'ala, faɗin Allah Maɗaukaki, ya khafuna rabbahum min fawqihim. Ya khafuna rabbahum, suna tsoron ubangijinsu, min fawqihim, ta burbushinsu, ta samansu kenan. An gane? Kaga ashe Allah yana saman bayi, kaga sifatul ulu kenan. Sai dalili na uku, qauluhu ta'ala, faɗin Allah Maɗaukaki, ilaihi yas'adul kalimu tayyibu. Ilaihi, zuwa gare shi ne, yas'adul kalimu tayyibu, zance mai daɗi ke hawa. Hawa aka ce kenan, sama kenan ko hawa. Kaga sifatul ulu kenan, siffa ta ɗaukaka. Kamar yadda muka ce cewa Allah yana sama, an gane? Amma fa ba ana nufin wa'annan samman ba, dan wa'annan samman ai halittar Allah ne ko? To shi yasa idan aka ce Allah yana sama, kuskure ne, rashin fahimta ne. Nan wani kaji ya ce, a to kafin ya halicci saman yana ina? Kafin ya halicci saman yana ina? Ai akwai masu irin wannan tambaye. To daman an ce ma yana cikin wayannan samman? Dan lafazin as-sama ismul jins ne, an gane? Ba a ware wani an ce a'a wannan samman ba ma, ballantana ka ce kafin ya halicce su to yana ina. Kuma idan aka ce as-sama shine kullu ma ala, duk abin da ya ɗaukaka kawai shine sama. An gane? Kuma kaga wayannan ayoyin sun yi nuni ilaihi yas'adu ko yas'adu al-kalimu at-tayyib, yakhafuna rabbahum min fawqihim ko min fawqihim, sabbi isma rabbikal a'la. Kai daga jin sound din kai ka san sama ne. Tsarkake sunan Ubangijinka mafi ɗaukaka. Kenan idan akwai wani maɗaukaki, to Allah ya fi shi ɗaukaka, Allah yana samansa. Shi yasa idan aka ce Allah yana sama, ba ana nufin wa'annan samman ba. Shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah cikin Majmu'ul Fatawa ya kawo wa'ansu halaye guda uku, kuma in ka bibiya zaka fahimci aqida ingantacciya ta musulunci. Yace kana Allahu wala shay'a ma'ahu, ya ce Allah akwai shi, ba wani abu tare da Allah. Kana Allahu wala shay'a ma'ahu, Allah akwai shi, ya kasance tuntuni, wala shay'a ma'ahu, ba komai tare da shi, shi kadai ne. Sai ce summa khalaqa al'alama, sannan Allah ya halicci al'alam, shine kullu ma siwallah, duk abin da ba Allah ba. Sannan Allah ya halicci halitta daga baya kenan. Sai yake cewa fala yakhlu, baya hofanta, dole cikin wayannan yanayin zaka ga akwai yanayin da ya dace da Allah. Shine fala yakhlu, baya hofanta. Yace imma an yakuna khalaqahu fi nafsihi wanfasala anhu. Yace tayyu Allah ɗin ya kasance ya yi halittar a cikin halittar, sannan sai ya fita daga halittar, tayyu haka ne. An gane? Sai ya ce wa haza muhalun, ya ce wannan ba zai yiwu ba, tunda ai a bayan ce kana Allahu wala shay'a ma'ahu ko? To kaga sai ka wannan yanayin, in ma dai ya kasance Allah ɗin ya yi halittar, yana cikin halittar, bayan ya gama halittar wanfasal anhu, sai ya rabu da halittar. Sai ya ce wa haza, wannan yanayin Yace muhalun, ya ce bu zai yiwu ba ga Allah. Sai ce ta'ala Allahu, Allah ya ɗaukaka, an mumasatil aqzari wa ghairiha, gabarin cakuduwa da ƙazanta da kuma wani ƙazanta, dan datti ne. An gane, Allah shi kuma mai tsarki ne. Shi yasa Allah ya ɗaukaka gabarin cakuduwa da halittarsa. Sai ce wa imma, imma kuma an yakuna khalaqahu kharijan anhu thumma dakhala fihi. Sai ce mai yiwuwa kuma Allah ɗin ya halicci halittar yana wajen halittar, bayan ya halicce ta kuma sai ya shiga cikinta. Sai ya ƙara cewa wa haza muhallun aidan, wannan ma ba zai yiwu ba dai, a ce Allah yana wajen halittar, bayan ya gama halittar kuma ya shiga cikin halittar. Yace wannan ma ba zai yiwu ba. Yace ta'ala an yahilla fi khalqihi, Allah ya ɗaukaka gabarin ya shiga cikin halittarsa, Allah ya ɗaukaka. Sai ya ce wa hatani, ya ce wa'annan yanayi guda biyu da ya faɗi, ta yi Allah ya halicci halittar yana cikinta, bayan ya halicce ta sai kuma ya fita daga cikinta. Imma kuma dai a'a, Allah ya halicci halittar baya cikin halittar, bayan ya gama halitta kuma ya shiga cikinsa. Sai ce wa hatani, wa'annan yanayin guda biyu, ya ce la niza'a fihi ma baina ahadin minal muslimin, ya ce babu jayayya tsakanin wani ɗaya daga cikin musulmai cewa wannan bu zai yiwu ba. Duk musulmi, an gane, baya jayayya kan wannan bu zai yiwu ga Allah ba. A ce Allah ya halicci halitta yana cikinta, bayan ya halicce ta kuma ya fita daga cikinta, ko ya halicce ta yana wajen halitta, bayan ya gama ya shiga cikinta. Yace babu jayayya wa'annan yanayi guda biyu tsakanin ɗaya daga cikin musulmi wanda cewa ba za su yiwu ba. Sai ya kawo na uku, ya ce wa imma, imma kuma dai an yakuna khalaqahu, Allah ya zamanto ya halicci halittar kharijan an nafsihi karima. An gane, wannan halittar ba ta cikin zatin Allah. An gane, wannan halittar ba ta cikin zatin Allah. Walam yahilla fihi, kuma bayan ya halicce ta ɗin bai shiga cikin halittar ba. Ya halicce ta baya cikinta. An gane? Sa'annan kuma bayan ya halicce ta bai shiga cikinta ba. Sai ya ce wa haza, wannan yanayin, ya ce huwal haqqu, shine gaskiya, alladhi la yajuzu ghayruhu, alladhi la yajuzu ghayruhu, wanda wani wannan baya halatta a haƙƙin Allah. Wala yaliqu billahi illa huwa, kuma babu yanayin da yake dacewa ga Allah face wannan, cewa Allah ya halicci halittar baya cikin halittar, kuma bayan ya halicce ta bai shiga cikin halittar ba. Kenan idan aka ce Allah yana sama, ba ana nufin ya cakuɗa wai da halitta ba ne. Ai sama yanki ne, ko ka ce wani ɓangare ne, ɓangare ne, jiha ne, ko ɓangare ne, jihatul ulu ne. Shi yasa in aka ce Allah yana sama, ba ana nufin wayannan sammai na ɗaya ne, a'a, duk wannan ai halittar Allah ne. To Allah kuma yana saman sammai. An gane, shine ake nufi da cewa Allah yana sama. Allah ya sa mu dace, Allah ya fahimtar da mu. Akwai ƙarashe ko? Sai siffa ta huɗu, al-qudratu. Daliluha, dalilinta, qauluhu ta'ala, faɗin Allah Maɗaukaki, inna Allah ala kulli shay'in qadir. Lalle Allah mai iko ne kan kowane abu. Kaga siffarsa iko, saboda shi ɗin mai iko ne. Sai siffa ta biyar, alhikmatu, hikima. Daliluha, dalilin ta, qauluhu ta'ala, faɗin Allah Maɗaukaki, wallahu alimun Hakim. Allah masani ne kuma hakimun, mai hikima ne. An gane? Kaga siffarsa hikima, saboda shi ɗin yana da hikima. Sai dalili na biyu, qauluhu ta'ala, faɗin Allah maɗaukaki, wa huwa al-azizul Hakim. Wa huwa al-aziz, shine mabuwayi, al-hakim, kuma mai hikima. Sai aya ta uku, qauluhu ta'ala, faɗin Allah maɗaukaki, inna Allah, lalle Allah, kana aliman, ya kasance masani ne, hakiman, kuma mai hikima. Sai siffa ta shida, al'izzatu, buwaya.
Dalilu ha, dalilin ta, qauluhu ta'ala, faɗin Allah maɗaukaki, wa huwa al-azizul hakim. Wa huwa al-azizu shine mabuwayi. Kaga al-azizu suna ne, siffarsa kuma fa al-izzatu ko? Shi azizu ne suna kenan, siffarsa kuma al-izzatu. Wa huwa al-azizu shine mabuwayi, al-hakimu mai hikima. Sai dalili na bi, qauluhu ta'ala, faɗin Allah maɗaukaki, fa innal izzata lillahi jami'a. Lalle buwaya duka ga Allah take. An gane? Duk abin da muka yi daidai, Allah ka ba mu lada, wanda muka yi kuskure daga gare mu ka yafe mana, ka ba mu ikon ya.